قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ بالطور في المغرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, a masallacin Markazin Sahaba, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau Lahadi, muna Lahadi ta 28 ga watan Safar na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan Septemba na shekara ta 2022. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da tunatarwa da karantarwa ta addininmu na Musulunci akan ayyukan addini na yau da kullum. Yau kamar yadda muka ji, za mu tashi ne mun yi bayani akan sallah da sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka ruwaito a cikin littafin Muwatta. To yau za mu shiga bayanin karatun da ake yi a cikin sallah. Shine abin da Malam ya karanta muna. Ya ce alƙira'a fil maghrib wal isha. Karatun da ake yi a sallar magariba da kuma sallar isha. Shine za mu bayaninsa a wannan darasin namu na yau. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ بالطور في المغرب. شنو؟ وانا حديثنا محمد بن جبير بن مطعم بن عدي بن نوفل، dan uwan Nafi bin Jubair bin Mut'im, wato yayan wata mata da ake kira Ummu Qitaila binta Amr ibn al-Azraq, ana mai kunya da Abu Sa'id al-Qurashi an-Nawfali al-Madani al-Hijazi, shine sunan wannan Muhammad bin wannan bin Jubair din, Muhammad bin Jubair. An abihi, ko sunan ubansa shine Jubair bin Mut'im, shine ubansa. Annahu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qara'a bi turi. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi karatun sura at-Tur wa tur wa kitabin mastur. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta wannan sura fil maghrib, a sallan magariba. Ina yan sunna, ga koyi da sunna, wanda yake yanzu abun ya kai da yan sunna da yan bid'a duka karatu guda ake, ba bambanci. Eh, mamu ba su, ai ana maganar sunna ne. O sunnar zaɓe ake yi? Kamar ya sai yanzu ba sunna suke kwaikwayo ba, Annabi ake kwaikwayo da shi ba. To sai ke da wanda ɗan bid'a yayi, ba bambanci da ɗan sunna da ɗan bid'a irin wannan ababen. Masallacin yan bid'a ƙananan surori, masallacin yan sunna ƙananan surori. To sai mu koyar da su mana, in gudu suke yi. Mun ji aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A sallan magariba Annabi yana karanta mi? Suratul Tur. To da gobe ka fara. Ka fara mu ga yan sunna ta. Eh, ka fara a ga yan sunna. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Buhari, Muslim da sun ruwaito shi, kuma ahli sunan sun ruwaito wannan hadisi din. Hadisi ne ingantacce. Saboda haka muna da kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi dai a sallar magariba, amma ba koyo shi ba. Wasu lokutan yakan karanta wasu surori wadda ba wa tsori ba. Mun gane to, amma inda abu yake mu laƙewa muke koyo shi ƙananan sura, ba mu ɗan zazzagayawa. Ana ɗan zazzagayawa a kai a zagaya a zagaya, ba wuri ɗaya ba koyo shi a laftar kaifa. Lil ila fi Quraish. Ko haka ba? Akan haka aka yi ma malaman mu suna ga sauri ga iyawa ga sanin gajeren sura.
To manyan surorin su kuma sai a yaya da su? Akan tattaba ai. Wannan shi ne. To saboda haka yana da kyau mu yi kyakkyawan koyi gwargwadon iyawanmu. Karatun sura sunna ne. Na'am.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عباس أن أم الفضل بنت الحارث سمعته وهو يقرأ وقالت له: يا بني، لقد ذكرتني بقراءتك هذه السورة، إنها لآخر ما سمعت.
Na'am. حدثني يحيى وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أن أم الفضل بنت الحارث سمعته وهو يقرأ والمرسلات عرفا والمرسلات عرفا، فقالت له: يا بني، لقد ذكرتني بقراءتك هذه السورة، إنها لآخر ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها في المغرب. A wannan hadisi na Abdullah ibn Abbas, hadisin Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud daga Abdullah ibn Mas'ud. Shi Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud al-Hudhali, Abu Abdullah al-Madani al-Faqih, makaho ne shi. Sannan yana ɗaya daga cikin fuqaha sab'a na Madina. Shi wannan makaho ɗin malami ne mai ilimi sosai, ga fiqihu ga kuma ilimin hadisi. Yana da wani ɗan uwa ana kiransa Aun bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Shi wannan ya ruwaito daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas kulna ya arif man huwa, kowa ya san matsayin Abdullah ibn Abbas, hibrul umma ko bahar hibrul umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a har sau biyu, allimhu hikima, yana mai addu'a Allah ya bashi hikima, ya sanar da shi hikima, radiyallahu anhu. Anna Ummul fadl, cewa ita Ummul fadl bint al-haris, ita Ummul fadl bint al-haris sami'at wa huwa yaqra, ta ji Abdullah ibn Abbas yana karatu, yana karanta wal mursalati urfa, wannan sura, suratul mursalati. Abinda Ummul fadl ta ji Abdullah ibn Abbas yana karatu kenan a wace sallah? Ita kuma a sallar magariba. To da ta ji yana karatu sai ta ce, lalle lalle ka ji yadda ni da karatun nan naka, ka ji yadda ni wato ƙarshen karatun da ni ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, da wannan karatun da kake yi da wannan a sura wal mursalat. Ita Ummul Fadl, ita fa uwar Abdullahi ibn Abbas ce, uwar shi ce Ummul Fadl Lubaba bint al-Haris, uwar shi ce ita Ummul Fadl. Mun gane ko? Ita ce ta ji karatun ɗanta yana karatu, ta ce lalle ka ji yadda ni da wannan karatun da kake yi, ka tunatar da ni karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka tunatar da ni wannan sura da wannan karatun da ka yi, kuma ita ce surar ƙarshe wadda ni ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatunta a cikin me? A cikin sallan magariba. Haka ta faɗa mishi. A cikin Almuntaka an ce ya tunatar da ita karatun Annabi, ko ya karatar da ita wannan surar kanta, wadda ita ce ƙarshen surar ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatu a me? A sallar magariba, a sallar magariba. Sannan ita Ummul Fadl fa ya uwan mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, wadda ake kirawa, wadda ake kira dai Maimuna, eh, yar uwarta ce. Sannan kuma yar uwar wata mata da ake kira wannan Ummu Asma bint Umais, yar uwarta ce Lu'ummiya, ita wannan matar. Wato kusan kamar duk ruwaya ce ta gida, ruwayatul abna anil ummahat. Haka Wato ya ruwaito haka ta ji Abdullahi ibn Abbas yana karatu, ta ce ya bunai, ya kai ɗan ɗana, daga da zakarta ni bi qira'atika hazihi sura, hakika ka tunatar da ni karatun annabi da wannan surar da kake karatu, ko kuma ka tunatar da ni wannan sura da wannan karatun da kai, ka tunatar da ni wannan sura. To wannan sura ita ce ƙarshen abin da ni ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatu a sallar magariba. Ashe kaga dai hayan sallar magariba ana son a ɗan yi surori masu ɗan tsawo tsawo, kamar yadda ruwaya farko ta ce wa tsor, ita kuma wannan ta ce wal mursalat. Duka haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Saboda haka yana da kyau sosai mu ma mu ɗan gwada, ɗan koya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunnonin na annabi yawa gare su, ba wai zaɓe ake yi ba, ko ba haka ba? Masu waye sai a bar su, wanda yake na ƙawa ne suna ga mutane na zaɓen su, suna kuma shaddadawa, suna matsawa. Kuma suna duka sunna ce, wata sunna ba ta fi wata sunna ba, amma sai ga ana shaddadawa wajen wasu abubuwa, amma wajen aiki sai ga kuma ba a shaddadawa, saboda aiki wuya gare shi. Mun gane ko? Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, Bukhari, Muslim da Ahli Sunan duk sun fitar da wannan hadisi din. Na'am.
عن أبي عبيد عن عبادة عن قيس بن الحارث عن عبد الله بن عباس قال قدمت المدينة فصليت وراء أبي بكر وقرأت وراءه من قال ثم قام في الثالثة.
Na'am.
فدنوت منه حتى إن ثيابي لتنكسر، سمعت قرأ وبهذه الآية: ربنا لا تؤاخذنا
حدثني عن مالك عن أبي عبيد. أبي عبيد سنن سوا سننسى عبد الملك مولى سليمان، عبد الملك مولى سليمان ابن عبد الملك، ko kuma wasu sun ce Abu Amr, an ambaci sunaye da dama gare shi. An Ubada ibn Nasi, Ubada ibn Nasi al-Kindi, wasu kuma sun ce al-Bakri Abu al-Azdi, Abu Umar al-Azdi Ash-Shami al-Urdani, shi ma wannan mutum alƙali ne, shi Abu Ubada, shi Ubada Nusi. Qais ibn al-Haris, ana ce mai Ibn Haris al-Kindi, Ibn wasu kuma ana ce mishi, kila an ce sunan shi Ibn Hajar al-Mazhaji al-Ghamidi al-Azdi al-Shami, an ambaci sunan shi haka. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin as-Siqat nashi cewa yana cikin tabi'in. Abu Abdullahi Sanabihi, sunansa Abdurrahman ibn Isaila bin Asal bin Asal al-Muradi, Abu Abdullahi Sunabihi. Sunabih kabila ce sananna a Yaman, wato daga cikin kabilar da ake kirawa Murad, kabila ce sananna a ƙasar Yaman. Annahu qala qadimtul Madina, shi ya ce watan wata rana na zo garin Madina fi khilafati Abi Bakar Siddiq, a cikin lokacin mulkin Abubakar As-Siddiq. Fasallaitu wara'u, sai ni sallah bayan Abubakar al-Maghrib, ni sallan magriba bayan Abubakar. Fa qara fi rak'atayn al-ulayayn bi umm al-Qur'an, sai karatu a raka'o'i biyu na farko da Ummul Qur'an, wato ya karanta Fatiha raka'o'i biyu, ya karanta Fatiha na farkon nan, wa suratin sura, da sura sura, kowace ya karanta Fatiha ya karanta mata sura. Ba haka ake yi ba dai, a karanta Fatiha da sura a farkon mi raka'o'i biyu na farko, kuma har yanzu haka ake yi, ko ba haka ake yi ba? Bimmil Qur'ani wa suratin sura min qisaril mufassil, amma daga surori alqisarul mufassil, ƙananan surori waɗanda ake rarraba, waɗanda ba su da tsawo, wanda ake rarrabewa da Bismillahir rahmanir rahim.
Surori dai ƙanana ƙanana haka shi Abubakar ya karanta. Summa qama fi salisa, sannan ya tashi a raka'a ta uku, fadanautu minhu, sai ni kusa kusa da shi, hatta inna siyabi la takadu an tamassa siyaba, ya ce har tufafi na ma sun yi kusa su taba tufafin Abubakar saboda kusa da shi kud da kud, na je kusa da shi gab kud da kud. Fasami'tuhu qara bi ummil qur'ani wa bi hadhihi al-aya. A raka'a ta uku sai ni ji ya karanta, bayan ya karanta mi Ummul qur'ani, ya karanta Fatiha kenan ko kuma a sallar magariba. A raka'a uku sai ni ji bayan Fatiha yana karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Abin da yaji ya karanta kenan a sura ta ƙarshe, a raka'a ta ƙarshe. Bayan wancan ya karanta da surori min qisaril mufassil, kamar irin su alam na sharaha ko wal fajr ko wattin ko inna anzalnahu ko ƙasa da su haka, sai karanta sura sura. To a raka'an ta uku ma sai da ya sake karanta wata aya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Ba mu waɗa kawai ya ruwaito shi ba, An-Nisa'i ya fitar da shi, kuma Imam Ahmad ya ruwaito wannan ruwaya ɗin da ƙarin wani abu bayan Fatiha a raka ta uku, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ƙara wani abu bayan raka ta uku. Ba shi ɗaya ba, daga cikin sahabbai kuma akwai wanda suka yi. Kuma akwai ruwaya da Ibn Abdul Barr ya kawo, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ma yana ƙarawa a raka'o'in ƙarshe, bayan ya karanta wannan raka'a da sura sura, kuma a raka'o'in ƙarshe yakan ƙara wasu abubuwa a kansu sannan ya ruku'i. To haka kuma sahabinsa Abubakar yake yi, haka sahabinsa Abdullahi Ibn Umar yake yi, kamar yadda za mu gani a ruwaya ta gaba. Na'am.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى وحده
Na'am. حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر, cewa shi Abdullahi bin Umar bin Umar Umar Ibn al-Khattab kana idza salla wahada, ya kasance idan yayi sallah shi kadai, in yana sallah shi kadai, ya qara'u fil arba'a jami'an fi kulli raka'a bi umm al-qur'ani wa suratin min al-qur'an. Abdullahi Ibn Umar yana karanta in yana sallah shi kadai, amma an ce sallolin nafila ne, yana karanta kowace, ba raka'a huɗu ba ko raka'a huɗu ko kuma sallolin da ya yi misin, to yana karanta a kowace raka'a, yana karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, haka yake yi duka har ƙarshen su. Mun gane ko? Fi kulli raka'a bi Ummul qur'ani wa suratin min al-qur'an, da wata sura ta al-qur'ani, ba haddade ba a iyakance ba. Wa kana yaqra ahyanan bi suratayn was thalath fi ar-rak'ati al-wahida min salati al-fariida, kuma ya kasance wani lokaci yana hada sura biyu kamin yayi ruku'i daga sallar farilla. Sura biyu yake karanta ba guda ba. Mun gane ko? Kamar misali a sallar magariba, sallar farilla ko wata sallah da yana iya karanta alamtara kaifa, sai ya hada da li'ila fi Quraish, ba sura biyu kenan ba. To wata ran yana wucewa sai ya hada da sura uku, alam tara kaifa, li'ila fi Quraish da ara'aita allazi yukazzib bid-din, sura uku sannan ya ruku'i. Ashe kaga ko da ka karanta sura ƙananan surori qisarul mufassir, to ka karanta biyu ko uku sai ka yi ruku'i, ka haɗa su, kada ka yi rowa guda cilo kawai, ka haɗa biyu ko uku sai ka yi ruku'i. Wa ya qara'u fi rak'atayn min al-maghrib, kuma haka yana karatu a raka'a biyu na magriba, kazalika bi Ummul qur'ani wa suratin sura, yana karanta da Ummul qur'ani, ya karanta Fatiha kuma ya karanta sura sura, ko wace da sura sura.
Haka yake yi wasu lokuta. Wato lokaci zai ƙara, wani lokaci kuma zai yi haka normal yadda ake yi. Mun gane ko? Shi ma wannan hadisin nashi hadisi ne ingantacce, kuma Imam Ahmad ya ruwaito wannan ruwaya ta Abdullahi Ibn Umar. Na'am.
حدثني عن مالك عن أبي الأنصاري عن البراء بن عازب قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عدي بن ثابت الأنصاري عن البراء بن عازب أنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء فقرأ فيها بالتين والزيتون. A wannan hadisi na Adi ibn Sabit al-Ansari al-Kufi, ibn binta Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, wato shi yana cikin ɗabaka ta huɗu. A wannan hadisin nasa wanda ya karbo daga Bara ibn Azib. Bara ibn Azib shi sahabi ne, mun sani ko? Sahabi annabi sallallahu alaihi wasallama. Annahu qala: sallaitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ce na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama al-isha. Na yi sallar isha'i tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qara'a fiha bit-tini waz-zaytun. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta a cikin wannan sallar isha'i, ya karanta wattini waz-zaytun. Mun gane ko? Haka abin da karatun da annabi sallallahu alaihi wasallama yake a sallar isha'i, annabi yana karanta kuma wattini waz-zaytun a sallar isha'i. Kun ga ita ma tana da tsawo ai ko? Yana karanta ta a magariba wani lokaci, a ko lokaci mursalat, a isha'i wani lokaci wattini, wani lokaci wata sura. Wannan hadisi sahihi ne, akhrajahu ash-shaykhan, Bukhari da Muslim sun fitar da shi da kuma Ahlus sunan. Na'am.
باب العمل بالقراءة.
Ko lokaci yayi? Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن عن أبيه عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتزل الذهب وعن قراءة القرآن.
حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس القسي وعن تحتم الذهب وعن قراءة القرآن في الركوع. A wannan hadisi na Ibrahim bin Abdullah bin Hunain al-Hashimi, ana ce mai Abu Ishaq al-Madini, wanda ya karɓo ga ubansa. Ubansa shine wa Abdullah ibn Hunain. An Ali ibn Abi Talib, daga Ali ibn Abi Talib, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an libsil qassi. Wata Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani daga ɗaura tufafi, wato wanda aka yi da kaki kuma aka yi musu zubi na alhariri. Tufafi wanda aka wa ƙawa da alhariri, kamar wannan ba tufafi ba ne, wannan zaren ne aka yi makawa haka? Eh, zaren kaɗa ko? To in na alhariri ne an hana a sirka shi. Kaga su tuwahin manya su ne ake kira irin tuwahin da. In ka samu tuwahin manya yanzu haka, kamar sarakuna misali, za ka ga bayan ainihin yadin, za ka ga an yi mai ƙawa kuma da ɗumke-ɗumke daban a saman shi, ko ba su sa haka dai sada tufafi zalla haka, sai an yi ƙawa ko alkibba ko riga, sai haka an yi zane ko irin nasu wannan abu mai ake kiran shi? Eh, ba design ba, mai sunan shi ne? Kwaɗo ake kiran shi ko? Kwaɗo, yawa, ko kwaɗon su za ka ga ya kai ƙasa, su nasu na daban ne. To inda alhariri aka yi ba a sawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana duk abin da aka haɗa da alhariri ba a sa shi. Wa anta hattumiz zahab, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin zobe da zinariya. Zoben zinariya an hana. Kai hatimi na zinariya an hana, ba a yi.
Maza ba su yi, sai dai mata masala. An haramta, bai da kyau. To abinda ka ji mutane na cewa a ban zoben zinariya, zan sai zoben zinariya, ba daidai ba ne. Ya dai sai zoben azurfa ko kuma zoben baƙin ƙarfe ko bros ko wani abu dai haka mai kyawo, shikenan ya isa. Ko wani zoben da aka yi ɗigo da duwatsuna masu alfarma kamar kayan ruwa irin haka, sai ga yana walƙiya sosai yadda ya kamata. Wan qira'atul qur'ani fi ruku, qira'atul qur'ani fi ruku. Sannan an hana in yi karatun alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana karatun alqur'ani cikin ruku'i. A cikin ruku'i ba karatun alqur'ani, kamar yadda ya zo a hadisi Abdullahi ibn Abbas, yuritu an aqra alqur'an sajidan aw raki'a. Ko ba za a yi karatun qur'ani mutum yana cikin sujjada ko yana cikin ruku'i ba, ba a yi. Saboda amar ruku fa azimu fihi rabb, shi ruku'i girman Ubangiji ake yi, a yi ta ta'azimin shi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ba za a yi karatu a ciki ba. Shi kuma sujuda fashtahidu fi du'a, a yi ta ijtihadin addu'a a ciki, fa qabnu an yustajabu lakum, tabbas za a dace a karɓa muku. Saboda haka wannan abubuwa duk a cikin karatu, al'amalu fil qira'a, wato abubuwan da ba a yi a cikin karatu. Wato a shahid shine an qira'atul qur'ani fil ruku. Hadisi yana ɗauke da wasu abubuwa kamar lubsul qisi da tahtumuz zahab, amma a shahidu fihi minana qira'atul qur'ani fil ruku. Amma kuma mun fa'idantu da sanin wasu abubuwa da ba a yi a cikin sa. Da shi ma na hadisi ne ingantacce, Buhari da Muslim da ahli sunan duk sun fitar da wannan ruwaya ɗin. Na'am.
حدثني عن مالك أن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن أبي حازم التمار عن البياضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على الناس وقد علت أصواتهم بالقراءة، وقال: إلا المصلين والركاع فليرقد
Mm.
فليرقد
Mm.
ولا يجلس بعضكم على بعض.
نعم. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم الحارث بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي حازم التمار عن البياضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على الناس. Hadisi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi Yahya ibn Sa'id mun san shi. Muhammad bin Ibrahim bin al-Haris bin Khalid bin Murrat al-Qurashi at-Taymi Abu Abdullah al-Madani. Shi kuma ana kiran uwarsa Hafsa. Haka shi ma Abu Hazim sunansa Dinar, shi Abu Hazim Dinar, ko kuma ana kiransa Abu Hazim Tammar al-Madani, Maula Huzail, bawan gidan Huzail ne shi wannan. Abu Hazim sunansa wa muka ce Dinar. Al-Bayadi, shi kuma Bayadi a ƙila an ce sunansa Farwa bin Amr, wasu kuma sun ce sunansa Abdullahi bin Man, Abdullahi bin Jabir shine sunansa. Da koya abun ya kasance, a ruwayarsa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita wata rana alan nas, ya ji ya fito wajen mutane, wahum yusallun, ko da shigo suna sallah. Wata an ce wannan sallan na filfili ne, in ba yiwa su yi sallah annabi baya nan kuma cikin masallacinsa, kamata wayi ya kasance limaminsu, ya shigo suna sallan na filfili, kuma an ce sallar ta dare ce ko magariba ko isha'i haka, ko kuma sun ce sallah ce ta tarawih, domin shi bai jama'a mutane ba, amma mutane suna yi a ƙashin kansu. Ko da ya fito, kada alat aswatuhum bil qira'a, sautin kowa ya ɗaga yayi sama yana karatu, wannan yana karatu, wancan yana karatu, wancan yana karatu, wannan yana karatu, kowa yana karatu bayani, wani yana ji.
Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal musalli yunaji rabbah. Yace haƙiƙa mai sallah yana munajati da ubangijinsa. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Falyanzur bima yunajihi bihi. Saboda haka mutum ya duba shin da menene yake wa ubangijin munajati, da me yake munajati, da me yake ganawa da ubangijinsa, da daga sauti ko da sauti a hankali cikin natsuwa, ba da daga sauti ba. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'an. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kashedi, ya ce daga yau kada wani ya daga sautinsa akan wani ta hanyar karatun alqur'ani. Kowa ya a ƙashin kansa a sirce yadda yake jiyar da kansa. Kamar yadda yanzu ana gama sallah, wani za a yi sallah isha sai ka ji sauti kowa yana ji, wani shi ma sauti kowa yana ji. A ɗan uwa, ka ji yadda kanka. Ita bayyanawa abin da ake nufi, ka ji yadda kanka a waje, ba sai ka damu wani ba. Kowa ya a hankali, kowa ya a hankali. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kenan, ya karantar da su, karantarwa gare su, karantarwa ce gare mu. Idan muna sallah kada mu ɗaga sautin mu, wata ma sai wani ya sa wani ya kuskure, ko ya ɗauki karatun shi sai ya ɗauki karatun wancan, sai ya rasa ina yake ina zai. Kun gane ko? Saboda haka sai mu yi munajat, ganawa muke da Ubangijinmu, mu san da me za mu gana shi, da natsuwa da sanin abin da muke faɗi. Saboda haka kowa ya yi a hankali, kowa ya yi a hankali, ya taƙaita karatunsa yadda zai iya jiyar da kansa. Kuma ana yin haka, mutum yana karatunsa a bayyane amma shi yake jin abinsa, bai dami kowa ba, kowa bai dame shi. To haka ake so. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, kuma Imam Ahmad ya fitar da wannan ruwaya a cikin Musnad nashi. Na.
حدثني عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أنه قال: قمت وراء أبي بكر وعمر وعثمان، كلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتح الصلاة.
حدثني عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أنه قال: قمت وراء أبي بكر وعمر وعثمان، فكلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتح الصلاة. A wannan hadisi na Malik wanda ya ruwaito ga Humayd ibn Abi Humayd al-Tawil al-Basri, an ce sunansa Tir, wasu kuma sun ambaci wasu suna gare shi. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala, Anas ya ce, qumtu wara Abi Bakar, na tsayi bayan Abubakar. Abubakar mutumin nan da ya ciyar da abin da ya ciyar ga addinin musulunci, ya ɗauki nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tafiyar addinin musulunci. Surukin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ake kira Abubakar, halifar Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko. Anas zai ce na yi sallah bayan Anas zai mun san Anas ibn Malik a sahabi ne kuma hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Yace na yi sallah bayan Abubakar, na yi sallah bayan Umar, na yi sallah bayan Usmanu, fa kulluhum la kana la yaqra Bismillahir rahmanir rahim. Dukansu na yi sallah bayan su, amma ban ji ɗayan su idan zai fara sallah zai ce Bismillahir rahmanir rahim sannan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kowa kawai da ya ce Allahu akbar ya yi kabbara sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ci gaba da karatunsa. Amma bai ji ana cewa Bismillahir rahmanir rahim. A bayan wa? Khulafa ar-rashidin guda nawa? Guda uku, wajen shekara 25 kenan. Shekara 25 muddata khilafatihim. Amma bai taba jin ɗayansa ya ce Bismillahir rahmanir rahim sannan ya karanta Fatiha. Ba kan wannan Imam Malik ya dogara ga cewa lalle da karatun Fatiha a tabbas ne misali, da waɗannan sabon sun ji da kuma sun yi Bismillahir rahmanir rahim kamin karatun Fatiha. To abin da suka ji Annabi kawai yana yi, yana karanta Fatiha kai tsaye. Saboda haka Imam Malik shi a wurinsa ba a karanta Bismillahir rahmanir rahim saboda ba sura bace cikin Fatiha, kai ba aya bace cikin Fatiha.
Aya ce amma cikin suratul Naml, amma an sa ta a farkon kowace sura saboda me? Saboda bambantawa wannan sura da waccan sura, saboda kawai a bambanta. Akan haka aka yi me? Aka sa Bismillahir rahmanir rahim saboda bambantawa kawai, amma ba dan tana cikin wannan surar ba. To saboda haka a wurin Malikiya karatun Fatiha kawai ake farawa. A wurin Shafi'iya za a fara da Bismillahir rahmanir rahim sannan a ci gaba. A wurin Ahnaf za a yi amma a sirce, mutum ya yi asirce. To wannan shine hujjar dai Malikiya wajen karanta Bismillahir rahmanir rahim. Ba za a karanta Bismillahir rahmanir rahim, sai dai a karanta Fatiha. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أمه عن أبيه أنه قال: كنا نسمع قراءة عمر بن الخطاب في دار أبي جهم بالبلاط.
وحدثني عن مالك عن أمه عن أبي سهيل بن مالك. وحدثني عن مالك عن أمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: كنا نسمع قراءة عمر بن الخطاب عند دار أبي جهم بالبلاط. A wannan hadisi na Imam Malik, Imam Malik ya ruwaito daga amminsa wanda ake kira Abu Suhail, sunansa Nafi bin Malik bin Abi Amir al-Asbahi at-Taimi shine sunansa. Sunan ubansa kuma ana kiransa Malik bin Abi Amir bin Amr, shi kuma shine sunan ubansa. Annahu qala, ya ce, kunna nasma'u qira'ata Umar Ibn al-Khattab, ya ce mun kasance muna jin karatun Umar Ibn al-Khattab inda dar Abi Jaham, kusan gidan Abu Jaham, bil Balat, a wurin da ake kira Balat. Muna jin karatunsa, wato saboda yana ɗaga sauti, yana ɗaga sauti sosai da daddare a cikin nafila ko kuma a cikin tahajjudin da yake yi. Tun daga wurin in Umar Ibn al-Khattab yake yi, yake karatu, to ana ji. Mun gane ko? Amma wannan in kana kai ɗinka ba tare da mutane ba, ko a gidanka ko a wani wuri wanda kake banta da shi, ko kuma masallaci mutane sun wace, to kana iya karatu bayyane kuma ka ɗaga sautinka yadda kake so. A gidanka, a wani wuri inda ba mutane ko masallaci mutane sun wace, baka damuwa kowa, kowa bai damuwa ka. Wannan kana iya karatu a bayyane. Kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن نافع عن عبد الله بن عمر كان إذا فاته الصلاة مع الإمام فيما جهر فيه الإمام بالقراءة
حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان إذا فاته شيء من الصلاة مع الإمام فيما جهر فيه الإمام بالقراءة أنه إذا سلم الإمام قام عبد الله بن عمر فقرأ لنفسه فيما يقضي وجهر. Wato wannan hadisi wani ne muna bayani akan yadda ake ramuwar sallah. Abdullahi Ibn Umar ya kasance iza fatahu shay'un min as-salat, idan wani abu na sallah ya kubuce masa ma al-imam, tare da liman, fi ma jahara fihi al-imam bil qira'a, a sallar da liman ya bayyana karatu a cikinta, sallar da wa liman ya bayyana karatu a ciki, adahu iza sallama al-imam, cewa yadda lamarin yake, shi Abdullahi Ibn Umar idan liman ya sallama sallah, mun gane ko, qama Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya tashi, fa qara'a li nafsihi, sai ya tashi yawa kansa karatu shi da kansa a ramuwar da zai yi, shi ma ya qadi da ramuwar da zai yi, wa jahar, kuma sai ya bayyana, wato yana rama sallah kamar yadda ta kubuce masa. Yadda ya samu liman yana karatu a bayyane kuma karatun bayyane ya kubuce masa, liman ya idar da sallar shi, Sai ya tashi kuma sai shi ma ya rama kamar yadda liman yake yi, sai ya yi shi bayyane, haka yake yi. Kuma wannan haka ya kamata mutane su yi. Kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
حدثني عن مالك عن يزيد بن رومان أنه قال: كنت أصلي إلى جانب نافع بن المطعم فيغمزني فأفتح عليه.
Na'am. وحدثني عن مالك عن يزيد بن رومان أنه قال: كنت أصلي إلى جانب نافع بن جبير بن مطعم فيغمزني فأفتح عليه ونحن نصلي. Wannan ruwaya ta Malik daga Yazid ibn Roman al-Asdi, ana kiransa Abu Ghurahul Madni, kuma shi makarancin Alƙur'ani ne. Annahu qala, shi Yazid ibn Roman ya ce, kuntu usalli ila janibi Nafi bin Jubair bin Mut'im, na kasance ina yin sallah kusan gefen shi Nafi bin Jubair bin Mut'im wanda muka yi bayanin sa yanzu, bin Adi bin Nawfal. Yace na ina karatu kusa da shi, dab da shi. Fa yaqmuzuni, sai ya dan haka, ya dan kisgane ni haka. Wato in yayi sallah kusa gare shi, shi Nafi yana karatu, yana karatu, yana karatu. To idan ya je wani wuri ya laƙe, sai ya ɗan kisgini wannan domin me? Ya tashe shi. Shi ne abin da yake mishi. Ashe kaga fatahi ga liman abu ne mai kyau. Liman ya tsaya sai a mai fatahi. Za a yi mishi fatahi ta hanyar ganin ya yi tsaye, domin kaga liman mu muna da nisa da su. Ya karanta ya yi tsaye, ya karanta ya yi tsaye, sai wani ya mai fatahi domin a gyara mishi alkur'ani, kada a je a yi ɓanna da sunan sallah, sai a gyara mishi. Domin ƙur'ani zama zaman shi mu'ujiz kenan, zamansa mu'ujiza kenan, kowa yana iya laƙe maka koyo shi, kuma a ko'ina yana iya laƙe maka. Fatiha ma akwai radda za ta gagare ka, ka ja kuma ta ƙidawa. To shi an mu'ujiz, shi ƙur'ani shi ne ake kira mu'ujiza, yana ƙasar da kowa shi alƙur'ani haka yake. Daga ce wai ga gwani, radda Allah ya baka sa'a ya biyo kamar ruwa ya kai ja shi, to alhamdulillah. Radda kuma ya kiya kuma sai a hankali. Haka abubuwan su, haka alƙur'ani yake shi. To yana yagmuzuni, yana ɗan taɓa shi, fa afta alai wa nahnu nusalli, sai ya mai fatahi kuma muna cikin sallah. To fatahi ga Imam abu ne mai kyawu, ba kamar yadda muke yi ba yanzu. Muna jin mun liman yana kuskure sai a ƙyale, ya je ya dawo, ya je ya dawo, kowa ya ƙyale shi. Shi kuma wani lokaci sai ya karanta haka. Amma dai in ya karanta ayoyi masu yawa, kamata in bai iya wucewa ko ba a yi fatahi ba sai ya ruku'i, sai ya wadatu da iya ayoyin da ya karanta a baya. Domin Ƙur'anin haka yake, kada wani ya ce wai shi gwani ne, ko shi yana iya laƙewa. To sai wani sabon babe ko? Sai mu bar shi ai ko? Koko? To da yake lokaci yayi, a nan ya kamata mu tsayar da wannan karatu, sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am. Alaikum.